Bismillahir Rahmanir Rahim. Hangen Dala kashi na 16. Sai ka mai da yarinyar tukunna sannan ka zo ka ci abincin. Ta faɗa tana gyara zamanta. Ibita da kallo mamakin ta yana sake kama shi. Ganin abin kamar almara amma ya gani yana nema ya wuce gona da iri. Ki bani abinci kawai ba ruwanki da ita, ya faɗa a ɗan kausashe. Sai ta ɗauko ta rufi inda abincin yake tana ƙunƙuni ƙasa ƙasa. Sarai ya ji ta amma sai danne kamar bai ji ba. To tun a idanun abincin ya ga bai masa ba. Uban mai a saman miya ga ƙamshin a taro tun bai kai ga ci ba. Abin da san bai cikin tsarinsa saboda basar da kuma yara da kowa ya san ba kasafi suke son abinci mai yaji ba. Matan gidan sun riga da sun saba ma, kuma ita din ma ya san ta jima da sanin din tun kafin su yi aure. Har suka yi auren ma bai fasa gaya mata ba idan har hirar ta shigo. To amma sai bai tanka ba har ta gama zubawarta ta tashi. Ya sanya cokali ya soma ci. Loma farko soma jin matsaloli game da abincin kala-kala. Na farko miyar ta cika gishiri, sannan bata gama soyuwa ba. Baya ga uban mai da ya mata yawa. Na biyu kuma ita kanta shinkafar bata yi laushi ba. Ga ta nan dai ta yi tsage-tsage. A haka ya daure ya loma ta biyu wanda a nan ya ji yaji ya kaure kan harshensa. Tilas ya dakata ya dube ta. Ba ni ruwa. Ya buƙace ta da hakan. Tunda iya abinci ta dire babu mahaɗi. Ɗan ƙaramin tsaki ta ja bayan ta aje wayar tare ta koma chatin ɗinta. Ta ɗora daga inda ta tsaya ɗazu. Don rayuwarta ta tsana dinga tashinta ana aikenta. Ta isa ƙaramin firij ɗinta ta ciro ruwa babu ko kof ta aje masa ta koma ta zauna. Bai ce mata komai ba ya ɗauki kofin ya buɗe ya soma sha. Daga can ɗakin maman Ummi kuwa Usman ne ya wurgar da cokalin hannunsa yana yarfar da hannu gami da dalalan yawu saboda azabar yaji. Mubarak kuwa tuni idanunsa sun haɗa ƙwallon dan shi ya fi Usman maƙin abinci mai yaji. Daidai sanda maman Ummi ta fito a shirye bayan ta yi wankan da masifa ta hana ta yi ɗazun ta dube su. A'a, wannan wani irin iskanci ne wannan, me haka? Yaji Umma, Usman ya faɗa yana shirin fashewa da kuka. Saboda yunwar da yake ji ya so ya ci abincin sosai amma babu hali. Wani irin yaji? Ta faɗa tana zama gefen su game da ɗaukar cokali ta yi loma ɗaya ta ɗanɗana. Ta faɗa tana gyaɗa kai. Tabɗi ta sake furtawa. Ita abin ma ya mata daidai domin kuwa ta samu hanyar cin zarafin Rufaida a daren nan. Za ta ƙarasa huce takaicinta sai ta ɗauki kwanon abincin ta ce ina zuwa. Ta yi ɗakin Rufaida. Garin ya Rufaida abincin nan yayi yaji hakan ya jefa mata tambaya yana kallon ta. Soke waya ta dube shi. Ya fi daɗi abinci babu yaji kamar na ƴan ruwa. Amma dai na sha gaya miki ba a min girki mai yaji ko saboda ulcer da basir ga kuma yara. To ni dai gaskiya haka na iya girki na. Kafin ya ce komai mama Ummi ta bankaɗo labulen ta shigo riƙe da kwano a hannunta. Wannan wani irin abinci ne haka? Baba Amir, kaga muguntar da matan nan ta shirya ashe ko? To gashin dai yara sun kasa ci, babu abin da suke sai kuka. Wannan ai mugunta ce da rashin mutunci. Da sauri Rufaida ta miƙe tana ajiye wayar hannunta. Ke Maryam, ki iya bakin ki, ki kama kanki, ki bar ganin ina ɗaga miki kafa. Wallahi tausayin ki nake ji, bana son hauka, bana son dabbanci, kin ji ko? Ban son jahilci da ƙananan maganganu. Sakin farantin maman Ummi ta ya tarwatse Rufaida a ɗaki. Kana ta daki kirjinta tana cewa, waye jahilin waye dabba, wallahi yau sai kin gaya min. Tsawa baban Amir ya raka musu wadda ta tsaida su daga yunkurin da kowace take yi. Wai ku waɗanne irin mutane da ba sa ƙaunar zaman lafiya sai tashin hankali? Cikin raunin murya maman Ummi ta ce, ni ce bana ƙaunar zaman lafiya ko ita? Kana gani yau tun safe da kalar wulaƙancin da take yi cikin gidan nan, amma ban ga wata cikakkiyar tsawatarwa da kai mata ba. Yanzu wannan zancen da na zo da shi shine rashin ƙaunar zaman lafiya kuma? Da kika shigo baki gani ba zaune, me yasa baki mutunta ni ba kin kawo min ƙara ba ki gani me zan yi akai? Me ko zaka iya yi? Ta riga ta shanye ka ta mallake ka, sai abin da ta ga dama kake yi. Sai abin da ta ga dama take yi. Ya ishe ni Maryam, wuce ki koma ɗakin ki, faɗa cikin ɓacin rai na nuna mata hanya da yatsa. Ta fuskanci yana dab da kaiwa makura, saboda haka ta juya tana cewa, ni duk wanda ya cuce ni Allah ya isa wallahi, kuma ku yi lokacin ku ne, akwai ranar ƙin dillaci, ranar da Hajar mai gari ta ɓata. Da waɗannan ƙananan maganganun ta juya ta fice. Tsawon mintuna falon ya ɗauki shiru sai ya ɗauki Ummi ya fice. Ya dire ta ƙofar ɗakin su ba tare da ya shiga ba ya juya ya fice daga gidan. Da saurin Rufaidan ta ƙarasa gaban kwanon abincin da ya tashi akai ta ɗauki cokali ta loma ɗaya. Sai ta hauza da idanuwa saboda yaji da gishiri. Ita kanta bata san yaji da gishirin sun kai har haka ba. Yaron da ya kai mata markaɗen da ya ce ta rage a taron, ta ce haka take so. Ya kai mata ko a haka. Sai ta koma ta zauna tana jin yadda shinkafar ta tsaitsaye mata a maƙogwaro. Tana raba idanu. Tare kuma da tunanin yadda za ta naɗe tabarmar kunyarta. To can bayan layin sai zagaya wajen wani mai sai da fura da nono. Gefensa akwai mai balangu, ya saya leda ɗaya maman Ummi da yaranta, leda ɗaya maman Amir don ya san ba za ta iya ci ba. Ita ma dan ba ta ƙaunar yaji. Leda ɗaya tashi ya dawo gidan ya shiga ɗakin maman Ummi. Tana zaune ita da ita ɗaya, yana iya jiyo motsin yaran cikin ɗakin ta.
Ya je ledar yana duban ta. Maryam, ki fita daga idanuna, bana son fitina, bana son tashi hankali. Ki kiyaye da tun baki kai ni bango ba. Daga haka bai saurari ta bai fice shiga ɗakin maman Amir. Fuskar ta baya Buba fallasa ta amsa sallamar shi, ita ma ya mika mata ledar hannun ledar, idanuwan shi na kan farantin da ke aje a gefenta. Ta rufe shi da wani farantin, da alama ita ma ta ɗebo ne ta kasa ci. Ya tsammaci za ta ce wani abu, sai dai bata ce komai ba har ya mata sallama ya fito. Cikin ran shi ya dinga ganin kima da martabarta, har kullum kunya sake kama shi take idan ya tuna abin da ya aikata mata a baya. Sanda yana kan ganiyar neman aure da auren shi da Maryam, yakan ji kamar ya jawo baya ya goggoge duk abin da ya faru a baya. Sai dai babu damar hakan, sai dai da na sani da Hausa suke cewa ƙiya ce. To a baya idan ta yi kawaici irin wannan, ya ce munafurci da son goga masa baƙin jini wajen mutane. Idan ta yi magana ya ce ta cika ƙorafi, duk da ba magana take yi ba. Duk wanda ta yi bata tsira ba, sai a yanzu martabar take sake fitowa murara, darajar ta take sake yunƙuwa a idanuwansa. Wannan karan ɗakinsa ya koma ya shirin kwanciya abinsa, kana ya buɗe gurasa da balangu da fura ya soma ci abinsa. Bai nisa ba ta turo ƙofar ɗakin cikin kayan barcin da ta shigo ɗauke dai da kwanukan abincin. Dan ta tsara abin da za ta yi. Dubanta kawai yake takaici ya so ya sako masa. Rigar bacci ce transparent, ana iya ganin pant ɗinta da brazier ta. Amma a ce haka ta ratso cikin gidan zuwa ɗakunan shi. Yanzu idan wani cikin yaran ya ganta fa. Sai da ta aje abincin sannan ta ɓata rai sosai tana duban shi. Bakin ciki biyu, ya siyo abinsa yana ci ba tare da ya bata nata ba, sannan ga girkin da ta sha wahala akan shi bai ci ba. Yanzu haka za ka yi min diye? Wallahi na fuskanci an riga da an gama shiga tsakaninmu. Ran da na soma girki na na farko, a ce ka ƙi ci ka bige da cin abincin kan titi, sai ta fashe da kukan kisa wanda ya dinga jin har saman kanshi. Wannan matsaloli da yawa suke, daga ka toshe matsalar waccan sai ta waccan da danno kai, daga wannan sai wancan. Ganin kukan nata na yin yawa ne yasa dole bayan ya kammala cin abinci ya kira sunanta. Ta dago da hawayen ƙarya tana duban shi. Gaba ɗaya Rufaida, kin bani mamaki, yadda na tsammata da baki ɗaya ban tadda hakan daga gare ki ba. Na zaci cewa zan sake samun wani natsuwa da kwanciyar hankali ne daga gare ki. Sai gashi kina neman ki bani mamaki, ina shirin ganin abin ba haka ba daga gare ki. Fuska ta ɗan yamutsa saboda babu abin da zancen nasa suke mata sai ɓata mata rai. Ita fa rayuwa babu wanda ya taɓa mata kwatankwacin abin da Jibril ɗin yake mata yanzu. Don ko saurayi magana ɗaya zai gaya mata yanzu ta sauya shi. Bata lamunci a dinga gaya mata magana ba gaba kai tsaye ba. Kamar yaya? Kamar yadda nake gani. Ya bata amsa shi ma kai tsaye. Yanzu duk ƙoƙarin nake kai baka gani, baka yaba min sai ma kushe da ka matsaloli na. Ni da nake haƙuri a gidan nan baka gani? Ta faɗa cikin kuka, don ita har ga Allah bata gano laifinta ko ɗaya ba, sai tarin laifinsa da na matansa. Tunda haka ne sai ka faɗi da me da me nake maka. Tiran tiran lissafa mata komai, sai da cikin zuciyarta tsaki da ja kawai tana son maida masa, amma ta zuciyar na kwabarta saboda tana lissafe cewa nan da rana ita za ta amshi kuɗin ankon bikin ƙawarta, kuma ta ji daga bakin ƙawayenta masu aure. Idan kika sake wani abu ya haɗa ku yana iya hana ki kima abin da kike buƙata. Saboda haka ta fiki idanunsa ta yatsa na fuska sannan ta ce, shikenan na ji zan gyara. Da dai yafi, saboda na aure ki ne dan dukkaninmu muna son juna, na auro ki dan dukkaninmu mu yi farin ciki da tarayyar mu da juna har lahira. Abu na biyu, irin waɗannan kayan bana so kina yawo da su a cikin gida haka, saboda yara na da sauran masu shigowa waɗanda suke ba muharraman ki ba ne ba. A ƙa'ida ta addini bai kamaci a ce suna ganin ki haka ba. Bugu da ƙari, tarbiyyar yaran gidan nan kin san yaro da riƙe abu da kuma sauran fahimta, bare kusan dukkaninsu sun riga da sun tasa. Ba laifi zaki iya min ado da su sanda muke daga ni sai ke. Don Allah ki lura ki kuma gyara. Wani abu ne ya sake tsaya mata a wuya. Husun uba, wai mai Jibril yake nufi ne? Kwalliyar ma da za ta ringa yi da ƙananan kaya zai hana ta abin da ta ci buri ta kashe wa kuɗi. Akalla ita kanta bata san nawa ta kashe wajen sayayyar kayan ba. Gaskiya ba za ta sabu ba wai bindiga a ruwa. Bata ga uban wanda ya isa ya hana ta shigar da ta niyya ba cikin gidan nan ba. Wannan shine babban abin da za ta daina su yi galaba muraran a kanta. Ba shakka dole ta rage mishi son yaran nan. Idan ba haka ba ita za a cutar da yawa, kuma akwai dambarwa ba 'yar karama ba, amma a fili sai ta cuno baki. To na ji kai girgiza cikin mamaki. Wasu lokutan halayen ta kan yi kamanceceniya da na maman Ummi. Mama Amir ce mace ɗaya tak da kan saka gwiwoyinta a ƙasa ta ba shi haƙuri da duk sanda ta yi masa laifi. Da wannan ta samu ta sha kan shi kuma ya wuce, don dama shi ba mai ɗaukar dogon fushi ba ne ba. Ko a baya idan ya dogon fushi to tabbas ka ƙure shi ne. Wannan kenan. To a shigar haka nan ba dan taso ba ta tashi da wuri ta dafa mishi shayi da chips. Kamar za ta faɗi haka ta dinga ji saboda tashin wurin da ta yi. Haka ta dinga aikin takaicin na cin ranta saboda ta riga ta saba a gida ba ta tashi a irin wannan lokacin.
Su ma sun sani ba a tashin ta sai sanda ta ci baccinta ta gyatse. Ko aiki zai mamanta kanta kuwa ba ruwanta. Idan ta tashin ma ba ta son aikin wahala. Za ta karɓi aikin da za ta yi daga zaune ne, shi ma idan ya ɗauki lokaci sai ta kawo wani uzurin da za ta ajiye aikin ta bar shi kawai. Bayan ta sallame sai da ta koma ta kwanta ɗin kuwa bata tashi ba sai bayan 10 na safe. Yara ta sun soma jin yunwa, ta ɗora shayi a gurguje, ta ɗora musu indomi. Ta jibga ta ta sauke sannan ta shiga sharan gidan, wanda kafin ta gama ta jiga ta ainin. Haka ta dinga korafi da surutai ita kaɗai. Yaran kuwa duk wanda ya kuskuren yin wani abu ba daidai ba zai ci narya masa kuwa. Mama Amir ce da ta fuskanci ta yi hikimar tattare yaran a ɗakin ta. Dan ta san tabbas idan Mama Ummi ta fuskanta yau ba sai an raba abin faɗa. Ita ko san ba ta son tashin hankali. Uwa uba kuma ta san hankalin Jibril zai tashi ne fiye da jiya, abin da ita kuma ba ta fata kenan. Haka ta ci gaba da karɓar aikin ta har na tsayin kwana 2, wanda kafin sannan ta jiga ta ƙware, ta zaci abin akwai sauƙi, bata tsammaci hakan ba. Randa za ta sauke girki tana son ta huta, amma tana tsananin kishin miƙa maman Ummi Jibril. Babu yadda ta iya, haka ta saki maman Ummi ta kama. Sai ta sha alwashin ita ma kafin maman Ummin ta fita sai ta ɓaro musu ɓacin rai. To tun da gari ya waye ranar da za ta karɓi girkin take cikin walwala da farin ciki, bini bini minti 1 2 kaji ta saki waƙa wadda ke cike da habaici da baƙar magana. Sosai ran Rufaida ya ɓaci don ta gama yankewa da ita maman Ummi take. Ta kwafa ta ƙudiri abin da za ta mata ta huce, ya kai sau shirin masaki. Mama Amir bata san ma me suke ba, tana kwance abinta tana duba wasu daga cikin littattafan marubuta masu ma'ana. Sosai take jin daɗin karatun don tana ƙaruwa da abubuwa a ciki ba kaɗan ba. Bayan ya gama shirin fitarsa daga ɗakin Rufaida ya soma leƙa maman Amir ɗin. Tana zaune ta fito da duka kayanta tana gyarawa da safen, kasancewar bata da wani aikin yi. Lemon siyarwar ma ta dakata da yi har sai ta sauka. Sai ruwan fiye wata kawai da take saidawa yanzu. Tana son bayan ta sauka ɗin ne ta sake faɗaɗa sana'ar ta, ta ƙara wasu kalolin lemukan da sauran abubuwan sanyi na sha. Jin shigowar shi sanya ta fitowa falon nata. Kamar koyaushe suka gaisa, ya tambaye ta jiki, ta ce alhamdulillah. Idan na dawo ku shirya za mu je mu dubo Hajiya, ba ta jin daɗi. Asha, me ya same ta? Ta tambaya cikin nuna damuwa. Ciwon ƙafarta ne ya tashi. Ayya, Allah ya sauke, ba ta lafiya. Amin ya rabbi, ya amsa yana sanya hannun shi cikin aljihunsa. 1000 ya ciro. Ke kam kawacin ki kamar yana so yawa, bata san da murmushi ya subuce mata ba. Kana ta ce, na me fa? In dai ba asibiti zaki je ba ko kin kure da yawa, ba za ki buɗe baki ki ce baban Amir ba ni kaza ba. Yanzu yadda baki girkin nan baki samun 'yar 5 da 'yan naira 10, ya kenan? Murmushi ta sake kawai ta kaɗa kai, babu mutumin da zai ce bai son a ce mishi ungo. To amma idan ya kasance ba ke ɗaya bace ba wajen miji, sa'an nan ba ni ba ki ta yawa, to babu shakka zaki kowa bakin jini ne a cikin su. Bugu da ƙari Allah subhanahu wataala ne kaɗai baya gajiya da roƙo. Wannan shine cikakken alfanun sana'a a wajen ɗiya mace. To nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir.